الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا، فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا، متكئين فيها على الأرائك، لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا، ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا.
Har yanzu muna nan a cikin Suratul Insan, wanda jiya mun kwana aya ta 9 a cikin wannan sura ta Suratul Insan, inda ake bayani game da muminai, Allah sanya mu cikinsu, waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu don Allah, waɗanda Allah ya sa suka samu rabo a gobe alkiyama da shiga aljanna, wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake ambaton wannan idaniyar ruwa wadda suke sha a cikin aljanna. Kamar an tambaye su cewa menene sila ta samu wannan tsira taku ya zuwa aljanna, sai suka ce inna ma nut'imukum, muna ci da ku ne liwajhillah, muna ci da ku abinci ne don Allah muke ci da ku. La nuridu minkum jaza'an wala shukura, ba mu nufin sakamako daga gare ku na ku saka muna, kai ko mun gode ba mu jira daga gare ku, muna ci da ku ne don Allah. Kenan ma'anar shi ciyarwa don Allah tana cikin dalilan da ke sa mutum ya samu tsira gobe alkiyama har ya shiga aljanna. Sannan suka ci gaba da cewa inna nakhafu min rabbina yawman abusan, haka kuma inna haƙiƙa mu, zance 'yan aljanna kenan, nakhafu muna jin tsoron yawman wani yini ne abusan wanda yake mai murtuke huska, ma'ana mai shan toka, wani yini mai tsanani. Yawman yini abusan wanda yake mai wahalar gaske, amtsariran wanda yake mai tsanani. Muna tsoron wannan yini min rabbina daga Ubangijinmu, ma'ana daga sakamu na Ubangijinmu. Muna tsoron wannan yini da Allah subhanahu ta'ala yake dankar kafurai marasa gaskiya. To muna wannan ne don tsoron wannan yini, muna fatar mu ƙare da wannan rana lafiya. Duk yana cikin dalilan da yasa muke ciyarwa don Allah, kuma muna bin Allah iya ikonmu. Abin duk da Allah subhanahu ta'ala ya umarni mu yi muna yi, abin da Allah ya hana mu muna bari. Fawaqahumullahu sharra dhalika al-yawmi. To albarkacin wannan ciyarwar da kuma nuna cewa da gaske suna tsoron wannan yini na alkiyama ta hanyar aikata umarnin Allah da barin hanin Allah subhanahu wata'ala, fawaqahumullahu, sai Allah madaukakin sarki ya tseratar da su. Wannan fa'u suna cewa as-sababiyya, fa'u sababiyya ce, dalilin waɗannan ababen da suka yi da aka ambata a baya. Waqahumullahu, Sai Allah madaukin sarki ya tseratar da su sharra zalikal yaumi, munin wannan yini, bala'i da azabar wannan yini, sai Allah madaukin sarki ya tseratar da su. Walaqahum, Allah madaukin sarki ya ba su, ya gamar da su da nadratan, kyawu, wa ida'atan, da haske, fi wujuhihim, a cikin fuskokansu. Lokacin da wasu fuskoki ke yin baƙaƙe irin, wato ama 'yan wuta kenan, to su ku 'yan aljanna lokacin huskokin suke me? Suke yin haske. Shine nadara, wato Allah ya ba su hasken fuska da kyan fuska. Wujuhun yawma idin nadira, to shine ma'ana. Kaga nadratan da nadiratan duk ɗaya ne. Nan nadratan a matsayin masdari ne, can nadira kuma a matsayin fa'ili. Wujuhun yawma idin nadira, ka gani tana ta zo a matsayin a sifa kenan. Kaga wujuhun yawma idin nadira, ai wujuhun nadiratun yawma idin, wasu fuskoki za su zamo kyawawa masu haske a wannan rana. A ƙarƙashin waɗannan ayyuka na alkhairi da aka ambata a baya, al-Imamul Qurtubi a cikin littafin shi at-Tadhkira ya kawo wasu ƙissoshi, wallahu a'lam bi sihhatihi ko bi sihhatiha, amma ya kawo kissosan. Abin da yasa zan ambaci kissosan a nan saboda darussan da a cikin su, sannan a babin watan tsoratarwa ne ko kwaɗaitarwa, ba a babin aƙida ba ne ko a babin ahkam. Ko da ma'ana hadisan ko magana tana da maganganun malamai, to ba a babin aƙida ba ne, ba a babin hukunci ba ne, a babin tsoratarwa ne ko kwaɗaitarwa ne. To a babi na tsoratarwa ko kwaɗaitarwa, watan tarhibi da targibi kenan, akwai halaccin amfani da watan magana ko da tana da maganganu a wajen malamai. Ballantana ma al'imamu Sawi, al'imamu Ahmadu Sawi, shi ma ya cirato wannan magana wadda al'imamu Al-Qurtubi ya kawo a cikin littafin shi at-Tazkira, a ƙarƙashin waɗannan ayyuka na ƙwarai da aka ambata a baya, cewa don Allah da kuma jin tsoron watan ranar alkiyama ta wajen nisanta abin da Allah ya hana da aikata abin da Allah maɗaukin sarki ya yi me ya yi umarni da aikata. Al-Imam al-Qurtubi a cikin Tazkira ɗin shi ya ambaci wani hadisi, wato wanda yake bayani game da ababen da ke tseratar da mumini, ma'ana ababen da ke zama dalilin tseratan mumini daga tsorace-tsoracen ranar alkiyama. Duk wanda ya kiyaye waɗannan ayyuka, ana mashi kyakkyawar fata cewa Allah maɗaukin sarki zai tseratar da shi daga tsorace-tsoracen ranar alkiyama. Shine hadisin da aka ruwaito, isnadin hadisin yana tuƙewa ta hanyar sai na Abdurrahman ibnu Samura, Allah ƙara mishi yarda, ya ce wata rana manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito muna a cikin masallacin Madina. Da ya fito, wato mafarki ne manzan Allah ya yi. Kun kusan mafarkin annabawa gaskiya ne. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama mafarki ne ya yi, kamar yadda hadisi yake nunawa. Abdurrahman ibn Samura yake cewa wata rana manzan Allah sallallahu alaihi ya fito wajen mu a masallacin Madina, sai da asuba, bayan an gama sallah, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa: "Inni ra'aytul barihata ajaba." Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a jiya, daren jiya, na ga wani abun ban mamaki, na ga wani abu na ban mamaki. Ra'aitu rajulan min ummati ja'ahu malakul maut. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce na ga wani mutum daga cikin al'ummata wanda mala'ikan mutuwa ya zo mashi, li yaqbida ruhahu, domin ya karɓi ran shi. Ya zo wajen shi don ya karɓi ran shi. Fa ja'ahu birru walidayhi faradda anhu. Sai ga biyayya shi ga iyaye sun zo, sai suka tare mala'ikan daga amsar ran shi. Shine wasu malamai suke cewa wani albarkacin biyayya ga iyaye, to mutum na samun tsawon rai, ana tsawaita rayuwar mai biyayya ga iyaye. To nan malamai sun yi saɓani a wajen watan tsawon rayuwa din. Wasu na ganin tunda an ce li kulli ummatin ajal, idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimuna, ba maganar a fasa. Abinda ake nufi, albarka ake sama kwanukan. In shekara 20 zai yi, sai Allah ya sanya ma shekara 20 ɗin nan albarka tamfal shekara 60, kamar 23. Ina fatan an fahimta. Sai a albarkaci me shekarun, sai su yi albarka. Za a ga in Allah ya sanya mai yini albarka, sai ka ga ka samu abin da wani a wata ɗaya bai same shi ba, kai ko a yini ɗaya ka samu wannan abun. Kaga an tsawaita yini ne a ma'ana, duk da ba a tsawaita shi a zahiri a fili ba. To irin wannan ne. Wasu kuma suka ce a'a, ayyamhullahu ma yasha'u ne wa yuthabbit wa indahu ummul kitab. Allah yana iya shafe abin da ya so, ya tabbatar da wanda ya so. To ala ayyati hala dai, Da mala'ikan ya zo, sai biyayya shiga iyaye suka zo suka tare. Wa ra'aitu rajulan, sai Allah ya tsawaita, Allah subhanahu ta'ala ya umurci mala'ikan da cewa ya koma, aka tsawaita mishi rayuwa albarkacin biyayya ga iyaye. Wa ra'aitu rajulan min ummati, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce kuma a dai cikin daren sai na ga wani mutum daga cikin al'ummata, qad busida alaihi azabul qabri, an shimfiɗa mishi azabar kabari. Ya mutu ne, za a je a binne shi, kafin ya je an tanada mishi azabar da za a mai cikin kabari, an shimfiɗa mishi. Allahu akbar. Faja'ahu wudu'uhu, kamin ya zo sai ga alwallar da yake yi ko yaushe, yawan alwala, sai alwallar ta zo a wajen kabarin. Allahu akbar. Fastan qadahu min zalika, sai ta tsamar da shi daga wannan azabar ta kabari. Kamar a ce ruwan alwallar sai suka kashe wannan wutar, sai ta mutu, ya zan babu ta. Albarkacin yawaita me? Alwala ta iba ta farilla da na filfili. Ina fatan an fahimta. Haka kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa ra'aytu rajulan min ummati, sai kuma daga wani mutum har yanzu daga al'ummata, qad hitawshatu shayatinu, shaydanu sun kewaye shi, duk inda zai su ce su tare, kaga ya zama naman su kenan, sun kewaye shi. Ana nan, ana nan, faja'ahu dhikrullahi ta'ala, sai yawan zikirin Allah da yake, zakiru ne a shi. To wannan yawan zikirin Allah da yake yi, sai zikirin Allah ya zo, da zikirin Allah ya zo sai ya tsamar da shi, ya ƙwace shi daga hannun waɗannan shaidanu da suka yi mai suka kewaye shi. Wa ra'aytu rajulan, manzon Allah sallallahu alaihi ya ce kuma na ga wani mutum min ummati, daga al'ummata, kad hitawshatu mala'ikatul azabi, mala'ikun azaba sun kewaye shi, umarni kaɗai suke jira a ba su su ci gaba da ɗanɗana mishi azaba. Faja'atu salatuhu, sai sallar shi ta zo da yake yi ta ƙwarai, fastan qadatu, sai ta tsamar da shi min aidihim, daga hannun mala'iku ɗin nan. Wa ra'aytu rajulan min ummati, kuma na ga wani mutum daga al'ummata, yalhatu atshan, yana ta lallagi, yana fidda halshe, in yadda kare yake yana jin isa, yana lallagi, yana fidda halshe. Kullama warada haudan, duk sanda ya gan kuma ga tafkin ruwa, ga tafkuna nan na ruwa ko ina, duk sanda ya gangara ma wani tafki don ya sha ruwa, muni'a, sai a hana shi shan ruwa ɗin nan, sai a kore shi. Faja'ahu siyamuhu, sai ga azumin da yake ya zo, sai azumin ya bashi dama, fasa qahu, sai ya shayar da shi ruwan, wa arwahu, kuma har ya kusar da shi. Allahu akbar. Ra'aytu rajulan min ummati, kuma na ga wani mutum daga al'ummata, wan nabiyuna qu'udun halqan halqa, annabawa na zazzaune sun yi halka halka, da'ira da'ira. Kullama dana li halqatin turida, duk sanda ya tasan wata halka ta wani annabi daga annabawan Allah, sai a kore shi, a kibari ya shiga cikin da'ira din. Duk sanda ya matso a wata halka sai a kore shi. Faja'ahu iktisaluhu min aljanabati, sai kulawar shi da wankan janaba, bai wasa da wankan janaba a cikin lokaci, sai wankan shi na janaba ya zo, fa akhadha bi yadihi, sai ya riƙe hannu nai, wa aq'adahu ila jambi, manzo Allah ya ce sai ya zo da shi a da'ira ta, a halka ta, sai ya zaunar da shi nan wurin. Allahu akbar, Allahu akbar. Wa ra'aytu rajulan min ummati bayna yadayhi zulmatun, kuma na ga wani mutum daga al'ummata, gaban shi duhu ne, wa min khalfihi zulma, bayan shi duhu ne, wa an yaminihi zulma, daman shi duhu ne, wa an shimalihi zulma, hagun shi duhu ne, wa min fawqihi zulma, saman shi ma ƙasan shi ma duk duhu ne. Fa huwa mutahayyirun fiha, yana ta fagamniya, yana ta ɗimuwa, ya rasa inda zai je, ko ina inda muka lissafa duhu ne. Fa ja'ahu hajjuhu wa umratuhu, sai ga aikin hajjin da yake yi da umrar shi. Ma'ana Allah ya suranta waɗannan ayyukan da sura ta halitta, sura mai jiki, kamar ko ka ce a matsayin mutum ko a wata dai halitta dai wadda an mai jiki. Sai ga azumin shi, hajjin shi da umrar shi sun zo. Fastakhrajahu min adh-dhulmati, sai suka tsame shi tsaf daga cikin dufan nan da suka kewaye shi, wa adkhalahu fin nur, suka shigar da shi a cikin haske. Wa ra'aytu rajulan min ummati yukallimu almu'minina, na ga wani mutum kuma har yanzu daga al'ummata, duk ya isko taron mu'minai, duk inda ya je mu mu'minai magana, fala yukallimuna, kowa ya ƙyale shi. In ya je wurin waɗannan ya musu magana, sai su ƙyale shi, ya bar su yayi wurin wasu ya musu magana. A bacci manzo Allah ke ganin wannan, su ma sai su ƙyale shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana ta musu magana, amma sun ƙi su amsa mishi, ba su yi mishi magana ba. Ina fatan an fahimta. Faja'atu silatur rahimi, sai sadar da zumuntar da yake yi sai ta zo, sai ga sadar da zumuntar shi. Faqalat, ta ce, ya ma'asharal mu'minina, ya ku dandazon mu'minai, kallimu, ku mishi magana mana, ku mishi, ku sadar mishi da zumunci, don yana sadar da zumunci shi ma.
Allahu akbar. Fa innahu kana wasilan lirrahim, ya kasance yana sadar da zumunta. Fa kallamuhu wa safahu, suka yi mishi magana, kowa ya mika mishi hannu suka gaisa. Wa ra'aytu rajulan min ummati, na kuma ga wani mutum daga al'ummata, yattaqi wahajan nari wa shararaha bi yadihi. Wuta tana ta zallo, wuta na ta balbali, tana son ta kamo huskar shi, ta ƙone huskar shi, yana ta ƙoƙarin bugewa haka da hannu, hannu na tara konewa wuta, kaga ba tarewa, abu kaɗan da ya rage ta ƙone fuskar tashi. Yana ta wannan da wannan tartsatsi na wuta, yana ta ƙoƙarin kaɓewa da hannu ne. Faja'atu sadaqatuhu, sai ga sadakar da yake taimakon bayan Allah da yake yi, sai ga sadakar ta zo, fasarat sitran an wajihi, sai ta zama mashi garkuwa, ta tare huskar shi daga wannan zallo da wuta take don ta kama fuskar shi. Wa zillan, kuma ta zama mashi inuwa ala ra'asi, a saman kanshi. Wa ra'aytu rajulan min ummati, ya ce kuma na ga wani mutum daga al'ummata, qad akhadhathu zabaniyatu min kulli makanin, ko ina zabaniyawa sun tattare, sun danƙe shi. Faja'ahu amruhu bil ma'rufi, sai horon da yake yi da alkhairi, wa nahyu anil munkari, da hanin da yake ga barin mugun aiki, bayan shi yana yi, sai suka zo. Horon shi da alkhairi da hanin shi ga mugun aiki suka zo, fastan qazahu, sai suka tsamar da shi, min aidihim, daga hannun zabaniyawan nan. Wa adkhalahu ma'a mala'ikatir rahmati, sai suka shigar da shi a cikin mala'ikun rahama. Wa ra'aytu rajulan min ummati jathiyan ala rukbatayhi, manzo Allah ya ce kuma sai na ga wani mutum durƙushe akan guwawun shi, bainahu wa bainallahi hijabun, an sanya shamaki tsakanin shi da Allah subhanahu wa ta'ala, ma'ana baya ganin Allah, an sanya hijabi an tare tsakanin shi da Allah. Allahu akbar. Faja'ahu husnu khulqihi, sai kyawawan ɗabi'u ne sai suka zo mashi. Da suka zo mashi, fa akhadha bi yadi, sai kyan ɗabi'un shi ya zo ya riƙe hannuwan shi, wa adkhalahu, ya riƙe hannuwan shi, da ya riƙe hannuwan shi, fa akhadha bi yadi wa adkhalahu ala Allah, sai ya shigar da shi wajen Allah subhanahu wataala, ma'ana inda Allah subhanahu wataala, inda aka tare tsakanin shi da Allah din. Haka kuma ya ce wa ra'aytu rajulan min ummati, annabi alaihi salatu wassalam a dai wannan mafarki ya ce na ga wani mutum daga al'ummata, shi kuma ya ce takaddun shi sun taso ma gehen hagun shi, suna son su shiga cikin me hannu hagun shi, wanda da sun shiga hannu hagun shi fa amma mun utiya kitaba bi shimalihi, sai aka ce me fa sawfa yad'u subura wa yusalla sa'ira. Takaddun na zuwa hannu hagun shi wata zaya, to har takaddun sun tasan ma hannu hagun shi. Faja'ahu khawfu min Allah, sai ga tsoron shi da Allah sai ga shi ya zo, da tsoron Allah shi ya zo, fa akhadha sahifatahu, sai ya cap, sai ya riƙe wannan takarda tashi, fa ja'alaha fi yaminihi, sai ya mai da ita hannun daman shi. Allahu akbar. Wa ra'aytu rajulan min ummati, ya ce na ga wani mutum daga al'ummata, qad khaffa mizanuhu, ma'aunin shi na ƙwarai yayi sauƙi, fa ja'atu afratuhu, sai ga ayyukan shi na alkhairi, zumuntar shi, sadakar shi, gaskiyar shi, amanar shi, taimakon shi da bayan Allah, waɗannan afrat, ababen da ya gabatar na alkhairi, sai suka zo suka shiga cikin mizanin, sai suka nauyayar da shi, sai ya yi nauyi. Wa ra'aytu rajulan min ummati qa'iman ala shafiri jahannam, Allah ya ce kai hatta kai na ga wani mutum daga al'ummata yana tsaye a gabar wutar jahannama, ko motsi zai antaya, yana tsaye a gabar wutar jahannama. Faja'ahu wajluhu min Allah, sai tsoron Allah shi da firgici, in ana magana azaba ta Allah yana jin tsoron Allah sosai, to sai wannan wajil firgita shi da tsoron shi da Allah ya zo, fastan qadahu min zalika. Wani lokaci ya ja gindi haka da zama, wani lokaci a kife yana ta tafiya bai iya miƙewa tsaye, ko ya miƙe tsaye sai ya faɗi, kuma akan sirati kuma akwai matsala, tunda daga nan sai ya faɗa a cikin wuta kenan. To yana cikin wannan yanayi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, sannan sai na gan shi shine ai yana jan ciki wani lokaci, wani lokaci kuma yana tafiya a kife. Faja'ahu husnul dhanni billah, sai kyakkyawan zaton shi da Allah sai ya zo mai. Fasa kana idatu, sai wannan rawar jikin da tsoron sai yanda ya samu natsuwa. Fa akhadhat bi yadihi, sai wannan menene watan husnul zanni, kyakkyawan zaton nashi da Allah, sai ya riƙe hannu ne, an fahimci ma'ana, to shi sai ya daidaita, ya samu kwanciyar hankali.
Wa ra'aytu rajulan min ummati intaha ila abwabil jannati. Kuma na ga wani mutum na kusa da ƙarshe, kuma na ƙarshe shi kuma har ya kai ƙofar aljanna, abin da ya rage ya me ya shiga. Subhanallah. Fa ughliqatil abwab dunahu, sai kif sai aka rage ƙofa aka ce ya koma, shi ba zai shiga ba. Ta ko ta koma kenan. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fa ja'atu shahadatu an la ilaha illallah, sai ga kalmar shahada la ilaha illallah da ya taba yi a rayuwa tsakanin shi da Allah, sai wannan shahadatu an la ilaha illallah sai ta zo. Fa fatahat lahu al-abwab, ta buɗe mai ƙofa din, wa adkhalahu al-jannata, ta shiga aljanna.
Allahu akbar.
La ilaha illallah ita ce miftahul jannati, ita ce mabudin aljanna. Duk wanda ya riƙi la ilaha illallah bai halaka lahira. Duk wanda ya riko da la ilaha illallah ya gamu da Allah da la ilaha illallah, wallahi tallahi bai matsala, bai da matsala lahira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ingantacce yana cewa laysa ala ahli la ilaha illallah wahshatun fil qabri wala fil nushuri. Yace ka anni anzuru ilaihim yanfuduna at-turaba ala ru'usihim wa yaquluna alhamdulillahi alladhi adhaba 'anna al-hazan, aw kama qala alayhi salatu wassalam. Manzo Allah ya ce masu la ilaha illallah ba su da kewa a kabari, ba su da kewa a filin alkiyama, ba su da kewa a wajen raba takardu. Manzo Allah ya ce kamar ga su ina gani an yi tashin alkiyama suna kakkaɓe ƙasa a bisa kawunansu, suna cewa yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda ya tafiyar da baƙin ciki ga bari. Don haka la ilaha illallah in mutum ya riƙe ta ishe shi komi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a hadisi ingantacce a Bukhari, ya ce da za a ɗauko dukkan sammai bakwai da ƙasai bakwai banda ni, inda Allah subhanahu wataala gairi, a wani lafazin hadisin haka ya zo, da za a ɗauko sammai bakwai da ƙasai bakwai a ɗora su a gehen ma'auni ɗaya, a ɗauko la ilaha illallah ƙwara guda a gehen ma'auni, amma Allah ya ce la rajahat kiffatu la ilaha illallah, da wannan ma'auni na la ilaha illallah da ya rinjaya. To saboda haka kun gani wannan mafarki, kamar yadda na ce, ko da akwai maganganun malamai akan shi, to fidda wanda shi al-Imam al-Qurtubi ya yi mashi, al-Imam al-Qurtubi ba unknown ba ne a malaman musulunci a duniya. Yana nan a cikin littafin shi na at-Tadhkira fi ahwalil mauta wal akhirah na al-Imam al-Qurtubi. Sannan al-Imam Ahmad Sawi ya kawo shi. Sannan ba babi ne na aqida ko ahkamu ba, babi ne na tsoratarwa da me da kwadaitarwa. Don haka waɗannan ababe idan mutum ya riƙe su, to ana da kyakkyawan zato gare shi cewa ba zai samu matsala lahira ba. Waɗannan ababe da muka ambata, shi yasa na zaɓi in ɗauko kissar in ambata ta. Wanda ya yarda da ita ya yi ƙoƙari ya yi ayyuka ɗin, wanda kuma yake ganin tatsuniya ce, to Allah ya bar waɗannan ayyuka ɗin. Mun dai san la ilaha illallah ba tatsuniya ba ce, ko tatsuniya ce? Sadar da zumunta ba tatsuniya ba ne ba, ko tatsuniya ne? Alwala ba tatsuniya ba ce ba, tsoron Allah ba tatsuniya ba ne ba, kuma ba abin da ba su iya sama ma bawa. Da haka wanda yake kyakkyawan zato ga Ubangiji a bisa waɗannan ababe, to ya kula da su yayi, ana mishi kyakkyawan zato. Allah ka ba mu ikon yi waɗannan kyawun ayyuka, kuma Allah ka raya mu akan zikiri, ka kashe mu muna cikin zikiri. Allah raya mu kan zikiri, ka kashe mu muna cikin zikiri. Don alfarmar zikiri da shugaban masu zikiri sai na Maulana Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. A daidai nan wuri ne Imam Sawi ya kawo, kuma Imam Qurtubi ya kawo. Yasa na ga in kawo da nan fa'idantuwar ɗan uwa. Allah ya saka da shi. Wajazahum bima sabaru. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walaqahum nadratan. Allah ya gamar da su da nadratan, kyan fuska, wa ida'atan, da hasken fuska, wa sururan, da farin ciki. Wajazahum, sannan Allah madaukakin sarki ya saka masu da jannatan, aljanna, wa hariran, da alhariri, sutura aljanna Allah ya tufatar da su, duk a dalilin ni bima sabaru, albarkacin hakurin da suka yi a wajen barin sabon Allah. Suna ji suna gani ana sabon Allah, suna da sha'awa da sabon Allah din, amma suka ƙi don tsoron Allah. Suna ji suna gani wani ya ƙi ibada, amma su don tsoron Allah da cika umarnin Allah suka yi abin da Allah ya ce. Aka yi azumi a cikin tsananin zafin bazara, suka kiyaye bakunansu daga ƙarere da giba da namimanci, suka kiyaye al'aurorinsu daga fasikanci. Duk waɗannan abubuwan suna so kuma ba su so ba, amma don jin tsoron Allah suka bar waɗannan ababe suka yi ɗa'a ga Allah. To dalilin wannan haƙuri da suka yi cikin bin Allah da haƙurin da suka yi a wajen barin saɓon Allah, sai Allah ya saka musu da aljanna wadda take tare da suturanta cikin aljanna ɗin. Waje za mu bi ma sabaru jannatan wa harira. Shi yasa ita al'amarin haƙuri, shi sakamakon haƙuri ya fi a ce wai lada 10. Duk wata hasla, duk wata ɗabi'a ta ƙwarai, sai a ce in kai ta Ka yi hasana, in ka yi hasana, to hasana ɗaya tana da me? Linkin ta 10. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Duk wanda ya zo da kyakkyawan abu ɗaya yana da linkin shi 10. Amma shi haƙuri ya fi ƙarfin a ce lada 10 ko 20 ko 50. A'a, shi haƙuri sakamakon shi aljanna ne. Wa jazaahum bima sabaru jannatan wa harira. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisabin. Allah yana cika wa masu haƙuri ladar su ba lissafi, uncountable. Shi ya fi ƙarfin lissafi. Wani wuri ma Allah cewa yana tare da su. Ka kusan tarewa da Allah ya fi aljanna. Wallahu inna Allah ma'as sabirin. Allah ya ce yana tare da masu haƙuri. To Allah ka ba mu haƙuri a cikin binka, ka ba mu haƙuri a cikin barin saba maka, ka ba mu haƙuri a cikin ƙaddarorinka, ka ba mu a tsakanin junanmu ababen halitta, don alfarmar shugaban masu haƙuri, sai na Maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Muttaki'ina. Muttaki'ina, su ‘yan aljanna ɗin nan suna kishingiɗe. Muttaki'ina, an yi saɓani a wajen fassarar muttaki'ina. Ko sun ce muttaki'ina bi ma'ana mudtaji'ina, suna kwakwance, ana hutawa kenan. Ko muttaki'ina suna kishingiɗe a bisa me? Bisa ga guwawun hannunsu. Ba haka ake kishingida ba? Ka kishingida ka yi ne, ka aza gwiwa hannunka me? Bisa hilo. A yawa, ko bisa hilo. Sai ka aza bisa hilo ko ƙasa ɗin. Amma aljanna kusan ba ƙasa, sai dai alal akalli a ce akan filo kenan. Suna kishingiɗe, shine muttaki'ina. Suna kishingiɗe fiha, a cikin aljanna, alal ara'iki, a bisa gadajen nan na mulki, a bisa gadajen nan na mulki. Saboda wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Aljanna nan za a ga sarauta. Duk wata sarauta ta duniya ta wasa ce, ko ta wace ce. In kana son ganin sarauta, a aljanna take. Wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. To shine alal ara'iki, a bisa watan gadaje na mulki. La yarawna, ba su ganin shamsan, rana, fiha, a cikin aljanna, wala zamharira, ko wata. Ba rana, ba wata. Bari a yi lissafi don ba dare. Ba sai dare ya yi ba misali ake ganin wata ba, to ba dare. Sannan kuma hasken aljanna ya fi hasken rana kyau da ni'ima, ba irin na rana ba ne ba. Wasu sun fassara shamsan rana, wala zamhariran wata, zamhariran wata. Wasu sun fassara la yarawna fiha shamsan, akwai hasken ranar amma ba za su ji zafin rana ba, babu tsananin zafin rana irin zahin bazara, la zamhariran, babu tsananin sanyi irin sanyin mai hunturu, mai wahalarwa, mai cutarwa, babu shi a aljanna. Bardan ne wa salama, sanyi ne da aminci. Ai la harran, babu tsananin zafi a aljanna, wala bardan, babu tsananin sanyi, yanayi da normal. Wakil malamai sun ce azzamharir Kamaru kuma shine wata. Da haka shamsan rana, zamhariran wata, babu rana, babu wata. Abin da yasa aka ce ba rana ba wata, ranaku ne ake lissafawa su ba da me? Su ba da wata. Ba haka ba ne ba? Shi kuma wata a lissafa shi ya ba da me? To aljanna ba lissafi. Yasa Allah ya ce labithina fiha, yan wuta kenan, wal iyad billah, za su zauna cikin wuta ahqaban, da wuta da aljanna ba lissafi. Shi yasa ma aka ce labithina fiha ahqaba, za su zauna a cikin wuta su yan wuta, yan aljanna za su zauna a cikin aljanna ahqaban, wato ahqab jam'u hukumin ne, wato hukubi. Mun taɓa fassara hukubi ana abin da malamai suka maganganu a kan shi. Wai sun ce ahqaban hukubu, duk hukubi ɗaya watan shekara 1000, shi a hukubi ɗaya shekara 1000, kuma irin na lahira, to shi ne hukubi ɗaya. To shekaran nan 1000, kowace shekara ɗaya mai wata 12 ce? Suka ce a'a, kowace shekara mai wata 1000 ce. Sannan shi watan, kowane wata mai kwana tun irin na duniya? Suka ce a'a, mai kwana 1000 ne. Shi kwana 1000 ɗin nan, kowane kwana mai awa 24 ne ko awa 12? Suka ce mai sa'a 1000 ne. Don haka kowane yini sa'ar shi 1000, kowane wata kwana 1000, kowace shekara wata 1000. To su ne Allah ya ce za su zauna hukubai barkatai ba iyaka. Da Allah lissafi za a yi? To tunda ba lissafi, me zai sa, me za a buƙata ga wata ko rana? To shi yasa la yarawna shamsan wala ila ɗan aljanna sun shiga aljanna ba su ganin hasken zafin rana, ba su ganin irin sanyin da na me, na farin wata mai sa ciwon kai da mura ko a karewa, to ba su ganin shi a cikin aljanna. Allahu akbar. Allah ya muna arzikin haka. Wadaniyatan alaihim zilaluha, sannan zilaluha, Inuwoyin aljanna ko kuma bishiyoyin aljanna, 'ya'yan ita aljanna, daniyatan alaihim, kurkusa take ga 'yan aljanna, kusa take da suwa. An fahimci ma'ana? Wa ita inuwar ta aljanna ta yi kusa da suwa kuma ba ta bare su. Ba irin inuwar duniya ba ce da tana nan yanzu bayan awa 1 ko 2 ta koma can. A ita inuwar aljanna madawwamiya ce aka zama ko wa kulli lakum na an turo an sabu ɗan icen aljanna na tsinka, an kusanto da su tadlilan kusantowa. Utniyat dimaruha, an kusanto da 'ya'yan icen aljanna, fa yanalu alqa'im, wanda a tsaye to akwai daidai da shi na ɗayan, sai kawai ya ɗiba. An fahimci ma'ana? Ba sai ya yi ɗagyal ba, balle ya hau tsani, kuma ba sai ya duka ya wahala da wurin duka ƙasa, a'a, daidai tsayuwa ta yi. Akwai 'ya'yan icen da a haka nan. An fahimci ma'ana? Shine yanaluha alqa'idu, wanda alqa'im, wanda a tsaye, wal qa'idu, in kuma kana zaune bisa gadonka ko bisa kujerarka, to akwai kuma 'ya'yan icen na daidai ke zaune ba sai ka miƙe tsaye ba. Ba magana kakkaɓo ko sa wani ice a kakkaɓo ko hawan tsani ko duro, a'a, babu wannan. In a tsaye kake akwai na daidai da kake tsaye, in a zaune kake 'ya'yan ice akwai daidai da kake tsaye. Wal muntaji, in ma a kwance kake to sun yi kusa da kai a nan kwancen kai, in ma baka son miƙa hannu kawai sai ka buɗe baki su shiga cikin bakin ka. Allahu akbar. Wa yudafu alaihim fiha
ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قواريرا من فضة قدروها تقديرا. ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا. عينا فيها تسمى سلسبيلا.
Allah madaukakin sarki ya ce wa yutafu alaihim, za a rinka kewaya ma 'yan aljanna bi aniyatin, da wata irin gidauniya, min fiddat, azurfa kuma irin ta aljanna. Allahu akbar. Za a rinka kewaya musu da gidauniyu na aljanna wa bin fa aniya irin a ce babban ƙwarya, akwai kuma ko ƙarami wanda me ake sawa cikin a ɗebo ruwa. An bayyana to shine ana baya musu. Allahu akbar. Ibnu nan wani ya ce na masu kewayo da gidauniyar nan a aljanna, kowane dan a gidan shi bai da hadimi 1000. Haka Ibnu Kathir ya ce kowane dan aljanna bai rasa yaron gida mai mishi hidima 1000, kuma a lokacin za su yi mishi hidima, kuma su dubun nan kowane abin da zai mai ba irin na guda ba ne. Inna lillahi. To nan ma duniya wani aiki da za a kala 1000, amma a aljanna kadiman sun kai 1000, kuma kowanne hidimar da zai ma lokaci guda suke dan aljanna hidima, kuma kowanne hidimar ce ta saba da ɗan uwan shi. Kaga kalan hidima nawa kenan? 1000. To kan yanzu in kayi da yawa ka ce a kawo ma kaza, a kawo naman rago gasasshe, a kawo ma farfesu, sai ka gama lissafi baka lissa a 10 ba. To kaji su yan aljanna khadiman su 1000, ko hadiman nan 1000, kowane khadimi kowane abin da zai mai daban ne har 1000. Allahu akbar. Shi ne fil jannati ma la aynun ra'at kenan. Wato a cikin aljanna kawai abin da ido bai taba gani ba ne, wala udhun sami'at, kunne bai taba jin labarin irin nema aljanna ko so guda. La khatara ala qalbi basharin qat. Kai abin da ma bai taba darsuwa ga zuciyar mutum ba shine cikin aljanna. Zaka aljanna ta fi ƙarfin tunani. Allah ka muna arzikinta. Yasa Allah yake cewa fa man zuhziha anin nar wa udkhila jannata faza. Duk wanda nisantar da shi ga shiga wuta aka da shi aka lalle ya samu babban rabo. Allah ka muna arzikin wannan rabo. Ana musu kewayo bi ani min fiddatin, da gidauniya ta azurfa, wa akwabin, da kwaf. Kaga akwab kubin, to ina ga shi ma ko da Hausa na cewa kwab, ai larabci ku da larabci, mu kuma sai mu ce ko Ko to moda ta Hausa ko to ya yi to moda kenan.
Moda.
Na kwab ko iyo, to idan muka ce ko yiwa to ta aka aro ta kenan, to aro ne kenan. To shine da larabci alkubu yake, jam'in shi al-akwabu, kwabba. To su ne modo dago, to shine ko huka. Don haka ana musu kewayo min fida aniyatin, da gidauniya bidace ta azurfa, wa akwabin fa aqadahin, shi kwabba na gilas, Bila ƙura, amma ba su da marika, irin kwaffan nan wanda ba su da marika ɗin kun san su da aka na glass na tangaram, to su ne ake musu yawo da suwa. Allahu akbar. Ana musu yawo da suwa. Kanat qawarira, su kan sun za na karau, shine na me, na glass, min kuma daga farar azurfa, annaha min fiddati, daga azurfa, yuraba shi kofin ana ganin ciki ne min zahiri ha, daga bayan shi kuma ana ganin, ana daga baya ne kana ganin abin da a ciki, ba shine na karau ɗin ba, na glass kenan. Allahu akbar. Kuma glass ɗin ba mai fashewa irin duniya ba. Allahu akbar. To shine wanda yake ana ganin ne daga waje, ana gani su jajen haram adda ruwa. Sannan su kadiman nan sun daidaitar da kofi ta daidaitawa. Kun san wani abin sha'awa? Watan shi kofin komai shan ka da ruwa wannan guda kana sha ka koshi, ba ka bi a ƙara ma kuma ba ka rage. Ku ji wannan irin sha'awa. Shi da ƙaddar ruwa sun daidaita koyin da kana shan shi kana koshi, kana gama koshi. Ba kamar nan yanzu wani ya ma yawa ba, ai ba shi ka sha ka sha sai ka yi sai ka rage, ko kuma ka shanye bai ishe ka ba sai ka yi wani ma koyi sai ka yi ko uku da shi. Shi wannan kofin ya shanka ba ka rage ɗigo guda na, kuma ba a ƙara ma guda ya ishe ka. An fitar da shi daidai shan kowa. Kadda ruwa ta kadira sun daidai kofin daidai shan kowa, shine alaƙar sharibina, gwadon ƙoshi masu shan, gwargwadon ƙoshi shine. Kuma ba wai wani ya wani girma ba ne ba, girman su ɗaya, amma kuma kun san shan mutane ba iri guda ba ne, kowa ya ishe shi koyi, sai dai wani lokaci kuma. Shi a kadiri sharibina, gwargwadon ƙoshin masu shan, min gairi ziyaratin, ba ƙarin ko ɗigo ɗaya, wala na ƙasin, mutum kuma zai rage ko ɗigo ɗaya ba. Wa zalika aladdu sharabi, kuma wannan shine mafi daɗin duk wani abin sha. Ƙauna ka asal, sannan ana shayar da su ba na sai ta aljanna. Za a shayar da giya a cikin janna. Wa kana mizajuha, abin da aka garwaye zuma a giyan nan da shi, zanjabila, shine kamar ka ce kanunfari, irin abin da ake sama shayi yayi ne yayi kamshi, da ake sama shayi yayi kamshi kamar na ana'a to misali, ko kayan yaji, to shine zanjabil din. Wasu sun ce kana mizajuha, abin da aka abin ga zanjabila kamar a ce an sami shi na ana'a mai sa yayi kamshi. Wasu suka ce shine zanjabilan, suka ce a'a, zanjabilan ɗin nan ita giyar an cuɗa ta ne da zanjabilan, watan wata marmarar ruwa a aljanna. Don haka kanka san zanjabilan din da aka yi badali, ce aina menene zanjabilan din aina, ina ba kaga an yi badali kenan ko? Don haka an cuɗa wannan giya ta aljanna da zanjabil. Menene zanjabilin? Kamar ka ce menene zanjabilin, sai Allah ainan, wata idaniyar ruwa fi cikin aljanna, amma ana mata suna salsabila, salsabil, wato mai daɗi, mai daɗin sha, shine asalin salsabil, abin da kake jin daɗin shi a shi in yana wuce maka ga sanyi na daidai kuma taushin wucewa, to shine salsabil. Wasu na cewa kuma tsimi. To ala ayyati ala dai wasu kayan shaye-shaye ne na aljanna. To ita giyar ta aljanna an cuɗa ta da wannan zanjabil din, wannan ruwan na wannan baro ko idaniyar ruwa ta aljanna wadda ke da suna salsabil din, to an shayar da ita. Imamu Ash-Shawkani a tafsirin shi yake alkasu a ƙa'idar Larabci ko a Alƙur'ani, idan aka ce alkasu, al'aniyatu allati fiha khamrun, sai kohin da adda giya ciki ake ce ma alkasu, amma ina ciki al'ilmi, amma in an zuba giya ciki ka'asu ake ce ma shi. Ne ana shayar da su ka'asan, wato ƙwarya ce kofin giya wanda ke cikin giya a aljanna. Yasa ake duk mai son shan giya ana to kada ya sha ta nan ne, ya bari sai an je can ya tsore, ana da ya haƙuri. Kuma ta can ba ta bugarwa, ta can ba ta da wani kamshi gare, kuma ta can sa sakin da waɗin magana hauka. Allah ta'ala ya muna arzika aljanna.
يطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا وإذا رأيت نعيما وملكا كبيرا. عليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا. إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم
Allah ya sarki ya ci gaba cewa wa yatufu alaihim wildanu, wildanu wasu matasan yara ƙanana, yatufu suna kewayo, alaihim ga 'yan aljanna, suna fita, ko ana buƙatar abu, ko son wani abu, me kuke so a yi muku? Allahu akbar. Kuma 'yan samarin nan na aljanna ne, ba su taɓa sanin duniya. A ana aka tare dan aljanna su. Kamar da yanzu mutum ya je ga jirgin wani babban mutum, kadimai suna ta zuwa, me ake, akwai wani abin da aka buƙata, suna tambayar ka. To haka cikin aljanna Allah subhanahu wataala ya tana dan ma 'yan aljanna wildanun, yara matasa. Me yasa yara matasa? Saboda ba su da mutuwar jiki, majiya ƙarfi ne kuma na sulau. In aka ce dattijai ne, kila akwai shekaru, akwai menene, amma yara ne zarata wanda ba su da kasala, kana cewa ai ma ana ma. Allahu akbar. To shine wildanun, yara ƙanana ne, mukhalladu, waɗanda suke an dawwaman wa aljanna ɗin nan, kuma suna a matsayin su na yara, ba su. Idan ra'aytahum, in ga waɗannan yara na kadimin aljanna, hasibtahum, kai kan male su lu'lu'an mansura, jikin su yadda kasan gold, yadda kasan diamond, haka jikin su yake. Ka ce lu'lu'an lu'lu'i ne wanda aka ɗaye aka ciro shi cikin kwasfatai, haka suke ƙyalli jikin su. La ilaha illallah. Allahu akbar. Wa idza ta thamma, in kai du cikin aljanna ɗin nan, in ka kalli aljanna ɗin nan, aljanna kai kallo, wallahi ra'aita na'iman, zaka gani wanda babu wani otal na duniya ko a ne da ya ni'ima aljanna, babu wannan. Shine zaka ga ni'ima la yusuf, wanda ba ta sifantuwa. Wa mulkan, zaka ga wani irin mulki kabiran, babba, wasi'an, mai yalwa, la ghayata lahu, da makula. Alim thiyabu, sannan man jikin su ka ga zuba, ka zo ka ga zuba ta sutura. Alihim ko aliyahum, aka ga wata ma cikin thiyabu akwai turu dusin na kaski hudurin karra, an kala tana cikin kala mai kyau, anwa eh kala tana cikin kallo kyau, kuma tana cikin alwani ila alkhairi. Allah sallallahu alaihi yana cikin kalolin da yake so anwa da haka wata kaga sun sa suturu da irin karan muski ɗin nan na aljanna, kore tsanwa, wa istabraqin, sannan siliki na aljanna. Allahu akbar. Siliki ai ma galiza akwai kauri mina dibaji na siliki din, kuma ba kauri ba irin mai sharar sharar a ganin jikin a ta bayan shi ba, mai kauri. Allahu akbar. Duk ɗan aljanna za su yi wannan sutura ta ado. Wa hullu, sannan ƙawata da asawi, ware wari, ware wari min fiddatin, watan na azurfa. An fahimci ma'ana, za a ba za a sa musu ware wari na azurfa na suka yi saɓani. To har da ma an san warwaro ko wanda ake abun hannu ko da na kafa da munda kafa, to duk za a sa musu. Sai wasu malamai suka ce nan ana magana jumla ne, maza da mata aka, tunda an ce aliyahum, ba ce aliyahunna ba, an ce aliyahum na hada kenan mazan da mata, da wurin sai wurin har da maza ce a'a, nan da ya san karramawa ne maza aka ba da su saboda mata ne jayi aka ce aliya. Amma wurin wari a banda maza, sai dai mata Qur'ani ta sa gani kan shawa ma mi an maganin namiji da warwaro a gani. Sai suka ce matan ɗaya ne ke sa ware wari, shine ƙawata su da kuma ka gani, wato su aka ce za a kawo su, ba wai su za su sa ba, yadda kana shirya ana ga ta ɗakin miji kullum ka ƴan matan Allah, wato Allah ya tafi ƴan mata masu mai kwalle ga nan ne. To akwai ƴan kuma aljanna masu matan aljanna wannan kwalliya.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Su ne suke wasu wannan ne wa ummu. Kaga ba a ce su kai bai wasu akai saboda kasaita. Kana can baraya kana jira sai an gama shira ma amarya kawai sai a kawo mutum ita. Za a musu ado, wato huɗu a za a yi musu adon asawira ware wurin nan min fiddatin na azurfa, azurfa kuma irin ta aljanna. Wa saqahum, ubangijin su zai shayar da su. Kaga ba a ce mala'ika a karrama al'amarin su, aka ce Allah ne zai shayar da su saboda girmamawa. Allahu akbar. Wa saqahum rabbuhum sharaban, ubangijin su zai shayar da su sharaban, wani abin sha tsawo mai tsarki, wanda yake ya tuka tsarki, ba ce tsahiran ba, za ka ce tsahuran. Kaga mubalaga, mubalaga fi taharati, an kai matuƙa ne cikin tsarkaka tai, wanda zafati da tsafta tai, bi khilafi khamri dunya, sabanin giyar duniya. Inna hadha kana jaza'an, sai a ce masu ta harshen mala'iku, inna hadha, kun ga waɗannan ni'imomi da aka ba kai muku, kana lakum, sun zamo sakayya ne gare ku.
إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا، فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا، واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا، ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا.
Allah madaukakin sarki inna haqiqa mu in ji ta'ayyul isna wannan hannu ta'ayyul domin ma kawai ya wadatar sai ina haqiqa mu kaga wannan na hannu ta'ayyul. Allah subhanahu wataala haqiqa Allah shi ga da wala sharika la wannan azama dai an sha ne shi. Allah ya ce haqiqa mu nazzalna alquran, mu ne muka saukar da alqur'ani alayka gare Rasulullahi tanzila saukar. Akwai bambanci tsakanin ma'anar nazzala da zala. Zala jumlatan wahida.